Dikko Jobe Door to Door Youth Mobilization Network Katsina State Chapter ta gana da ƙungiyoyi masu goyon bayan Dr. Dikko Umar Radda. A ranar Lahadi 11 ga watan 9 shekara ta 2022, ƙungiyar ta karɓi baƙuncin ƙungiyoyi a ofishinta da ke bisa hanyar Kano cikin garin Katsina. Da yake gabatar da jawabi, shugaban gidauniyar Mun Gani a Ƙasa, Injiniya Sirajo Yazid Abukur, ya ja hankalin matasan akan su jajirce akan wannan tafiya, domin wannan tafiya ce ta matasa, kuma Dr. Dikko Umar Radda shi ma matashi ne. Sannan ya ba su shawara akan su shirya wani tsari tun daga matakin akwatin zaɓe, domin shi ne mataki nasara a kowace tafiyar siyasa.
A wannan ƙungiya sabuwa ce, akwai wani abu mai mahimmanci wanda ba ni da tabbas ko kun yi ko ba ku yi ba. Ya kamata a daidai wannan lokaci a wannan ƙungiya ta rubuta takarda ta kai ofis na kamfen na shi mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda. Kuma a daidai wani lokacin yana ganin kungiyoyi masu mahimmanci a cikin wannan satin. Ku nemi zama da shi don formally ku introduce wannan ƙungiyar wajen shi da kuma wajen campaign secretariat nashi. Na farko kenan. Na biyu shine shawara ta commitment. A matsayin ku na matasa ko matsayin mu duka na matasa, ita harkar siyasa ba ta da zama. Wannan ƙungiya da kuka fara ta yanzu, yan ayyukan da ta yi da abubuwan da ta sa gaba, idan kuka ɗore, insha Allah wannan ƙungiya za ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da za a yi takama da su a wannan zaɓe na 2023, insha Allah.
Daga ƙarshe ya yi fata alkhairi ga ƙungiyar, ya kuma ba su tabbacin cewa akan maganar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, zai ba da duk wata gudunmuwa da ta dace domin ganin jam'iyyar APC ta lashe zaɓen shekara ta 2023. Shi ma nashi jawabin, shugaban yaƙin neman zaɓen Alhaji Muhammad Dauda ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin Dr. Dikko Umar Radda ya zama gwamnan jihar Katsina da yardar Allah.
To amma sanadiyar al'umma na yi tare da yawa daga cewa har in muka ce al'umma masu mutunci ba za su shiga siyasa ba, to ba da za a gyara cikin siyasa, tunda kullum an ce sai iska wani zai zage ka shi ɗan siyasa. So shigowar al'umma masu mutunci shi zai fidda da banzai. Idan al'umma suka shigo suka zama mutanen kirki ne, to in Allah ya za su ba da gudunmuwa mai kyau, musamman ta fannin ilimi. Duk na ce mutum mai ilimi ne, to zai ba da gudunmuwa. Fatan mu ko mu ga al'umma sun ci gaba, kuma al'umma sun samu abin da ya kamata. Allah ya sani, idan mun shigo tafiyar nan don mu samu wani abu, don mu cuci mutane, to Allah ya sani zukatan al'umma ne gaba. Mun dan samu yar dama ta yadda muka ɗan taimaki wasu, kuma mun ga yadda abu yake da amfani. Alhamdulillah, yadda muka dan samu dama tun daga damammaki na samun ayyukan yi, alhamdulillah, kamar Fuduma mun samu kusan mutum 15 wanda muka samu mawa. Kamar Federal Polytechnic Kaduna muna da mutum biyar. Na samu Federal Polytechnic Daura muna da mutum biyar. Haka dai ko ɗazu ɗazu nan kwamishina na health ya kira ni ya ba ni mutum biyar ya ba shi. To kaga da irin wannan 'yan dawon bakin, so mu gaskiya ne da shi ne gabana al'umma samu abin yi yanda kuma bai zai muna fata tafiyar nan da muka yi da dan ni na yi zama da shi Tinubu last week, in magana da shi sosai. Bayan mun je shi mun zo Sarkin Katsina a Abuja kafin ya je Ingila, to mun yi zama da shi, kuma dama already ya san mu, kuma ya san irin abubuwan da muke da su, kuma tabbatar da cewa mu ba sai ma ya ce mu je mu mashi hidima ba, da mun san waye shi, kuma muna da yaƙinin izinin lahi ma mai kyawun zato ba za mu ɗauko ɗan takara da mu samu wani abu ba, insha Allah. Ba al'umma muke kallo, ba zai zo a samu abin da ya kamata.
Shi ma da yake gabatar da jawabi, shugaban ƙungiyar Kwamar Salisu Nola ya nuna jin daɗinsa akan ziyarar ƙungiyoyin, kuma ƙofa a buɗe take ga sauran ƙungiyoyi masu buƙatar shigowa.
Mu riƙe matasa ne, mu dage, muna da isasshen lokaci, mu ba da lokacin mu. In Allah yadda, Allah zai kalli jiblatul qulub, zakatan mu, ya taimaka mu.
Yanzu haka dai tun daga ranar da suka buɗe ofishin zuwa yau sun karɓi bakuncin ƙungiyoyi 47 daga shiyar Katsina. Insha Allahu daga wannan shiyar za su tafi sauran shiyoyi na jihar Katsina domin karɓar sauran ƙungiyoyin.
Taron ya samu halarta Alhaji Sani Ƙofar Marusa, sai sakataren ƙungiyar Usman Lawal Ɗan Kasuwa, da kuma ƙungiyar Dikko Jobe Shayi Zalla Support, da Gidan Dawa Youth Awareness for Development Katsina, da kuma Dikko Jobe Media Team Awareness Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.